Hattara. Takawa salama. Takawa salama. Gaishe ka. Gaishe ka Alhaji. Gaishe ka wakilin sarki. Gaishe ka sarki wakilin sarki. Amin sarki wakilin sarki. Amin wakilin sarki. Amin ya. Amin ya. Amin ya. Amin ya. Abubuwan. Gaishe ka sarki. Gaishe ka malam. Gaishe ka malam. Ke ka zo lafiya. Madalla. Madalla. Ya ya. Gaishe ka sarki.
Maji da ɗan Goruba Kano da Allah ya kawo su wannan guri, su ma yi musu addu'a, Allah ya karɓi abubuwan da suka sa a gaba na alkhairi, da sharri Allah ya kiyaye, zuriyarsu gaba ɗaya Allah ya tallafa musu.
من اتبعك من المؤمنين. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ أوحينا إلى أمك ما يوحى أن اقذفيه في التابوت فاقذفيه في اليم فليلقه اليم بالساحل.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai girma ɗan Goruban Kano, daɗin ƙasar Hausa, ‘yan uwa masu girma da suka halarci wannan zama ko wannan taro ko wannan addu'a, ina muku ƙara sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda aka umarce ni ɗan yi takaitaccen jawabi, na farko dai muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya ba mu ikon gudanar da rayuwarmu, ya sanya muka zama wakilansa a doron duniya. Na biyu, muna godiya ga 'yan uwa da suke ba mu haɗin kai wajen gudanar da wannan aiki na alkhairi. Na uku kuma muna godiya ga mai girma Maji Daɗin ƙasar Hausa, yadda ya tuna da wannan makaranta, Allah ta'ala ya sanya shi ne wanda zai sanya wannan harsashi na ginin wannan alkhairi a wannan makaranta. Muna godiya sosai da wannan aiki da aka yi mana mai matuƙar mahimmanci, mai matuƙar tarihi, wanda daga nan wannan ginin muna sa ran insha Allahu har tashin alkiyama yana nan, kuma ana karatun Alƙur'ani a cikinsa har zuwa wannan tashin alkiyama. Mun sani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kwaɗaitar da mu cewa duk wanda ya ba da gudunmawa wajen assasa ko haɓaka Alƙur'ani, to Allah ta'ala ne kaɗai ya tanadin tagomashin alkhairin da zai masa. Muna fata wannan ƙoƙari da mai girma Maji Daɗi ya yi, muna fata Allah ta'ala ya sanya wannan aiki a mizani na kyakkyawan ayyukansa. Muna fatan Allah ta'ala ya kai rahama cikin kabarin magabata in Allah ya sa sun koma zuwa ga mahaliccinsu. To Allah ta'ala ya kai rahama cikin kabarinsu, ya sanya haske da annuri a cikin wannan kabari, ya tashe su ranar alkiyama a ƙarƙashin farfajiya ko da tuta ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Wannan makaranta da ake gani ta samu rabauta da ajujuwa kamar yadda ake gani guda shida. Nan uku, wanda cikin yardar Allah ga block ɗaya nan wanda ya samu suna Malama Aisha Muhammad block. Block na biyu an duba za a ga ya samu Malam Muhammadu block. Saboda haka wannan abun farin ciki ne a tare da mu. Kuma shugaban makaranta Malam Aminu, ina taya ka murna, domin wannan makaranta da ake ganinta, Allah Ubangiji Allah shi ne ya yi ta. Ba su taɓa rubuta takarda ta neman suna sa a taimaka musu ba. Haka zalika Babu wani a cikin malaman makarantar da zai ce mun taɓa magana da shi in na samu wani mai hali ya taimaka ya musu makaranta ba. Na shina cewa tun a kwanaki suna sayan filaye su sa, tun yana fili ɗaya, in suka samu na gaba su saya, har suka sayi filaye takwas a jere da kuke ganin su. Dan kuɗin Laraba, dan kuɗin waye, da haka suke ɗan tsinanawa har suka tara wannan abu. Sun gayyace sauka shekarun baya, na zo kuma na ga yadda abin yake. Cikin yardar Allah na zo na ga irin filayen da suka saya masu aminci. Sakamakon haka akwai ɗaya daga cikin yayanmu, shi ma muna addu'ar Allah ya saka mata da alkhairi, Malam Abba. Akwai Alhaji Dawaki, shi ma Allah ya saka mata da alkhairi, ya ba da gudunmawa ƙwarai da gaske. Ina zuwa na gaya mai girma maji daɗin ƙasar Hausa, wallahi bai taɓa zuwa gurin ba. Sai da na jawo shi na ce to ga halin da magana take ciki, ga kuma abin da suke so. Amma abin da zai ba ku mamaki, a kwana 3 an fara aikin. Kuma wannan aikin da kuke ganin sa dudu sati 3 aka yi a gama shi tas. To da haka wannan alhamdulillah, mun gode wa Allah, Allah kuma ya bashi damar da zai ta yin irin wannan ayyuka. Allah ya saka masa da alkhairi. Ubangiji wannan abu da ya yi na alkhairi, Allah ya sa ya baka kabarin iyaye da kakanni. Assalamu.
Godiya ta tabbata ga Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Tsira da amincin Allah tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mai girma majidaɗin ƙasar Hausa kuma hakimi da izinin Allah da nan ba da daɗewa ba a jihar Kano. Kuma ba abin da za a iya biyansa da shi sai dai roƙi alfarmar a riƙe masa addu'a. Ina godiya da aka gayyace ni wajen nan zuwa wajen neman abin alheri. Allah ya saka wa duk waɗanda suka assasa wannan abin da suka gayyace ni, Allah ya saka musu alheri.
Mai girma ɗan goruban Kano, Allah ya ba shi dama ya halarci wannan taro. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya kara masa lafiya. Godiya ba za ta kare ba ga iyayenmu da suka halarci wannan taro wurare daban-daban. Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya saka musu da mafificin alkhairi. Kowa da muka gayyata zuwa wannan taro, masu unguwanni, Allah ya saka musu da alkhairi. Godiya ba za ta kare ba har ila yau da Allah ya yi wannan albarka. Wannan albarka ba yi mu ba ne, yin Allah ne subhanahu wataala. Kamar yadda ɗan masani ya yi jawabi, Allah ne ya kawo abu kuma Allah ya yi rabonsu ne, wannan makaranta suka rabauta da shi. Kuma insha Allahu abubuwa da yawa suna nan tahowa gaba, kuma muna fata jama'un da muka gayyata zuwa wannan taro za su sake daurewa su zo duk inda za a assasa abubuwa na alkhairi irin wannan, su ma duk kowa a yi tarayya a cikin ladan.
Insha Allah.
Allah subhanahu wataala ya ba mu albarkacinsa gaba ɗaya, ya ba mu albarkacin Alkur'ani mai girma. Kamar yadda ɗan masani ya yi jawabi, an samar da wannan makaranta da block guda biyu. Kowanne block yana ɗauke da ajujuwa guda uku, kuma kowanne aji, kamar yadda za mu zaga bayan an gama wannan taro, an sa kujeru da yara za su zauna su yi karatu na Alkur'ani mai girma.
Allah ya saka da alheri.
Wanda duka Allah ya sa yake da hannu a wannan lamari, Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma duk inda albarka irin wannan za ta sake fitowa, Ubangiji Allah ya ba mu ikon kai hannunmu gurin. Allah ya kai zukatanmu gurin, Allah ya ba mu ikon yi. Sannan waɗannan block guda biyu, guda ɗaya an yi masa suna da Malam Muhammadu Isa Block, Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa, Allah ya sa yana tare da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma block na daga hannun hagu na Malama Aishatu Muhammadu, ita ma Allah ya saka mata da alkhairi.
Amin.
Allah ya gafarta mata.
Amin.
Allah ya sa tana tare da Annabi Muhammadu
sallallahu alaihi wasallam. Amin, maji daɗin.
Sannan kuma mutane kar su gajiya, insha Allah nan da sati 3 zuwa 4 za mu ƙara gayyatar su domin assasa kawo wata transformer ta mutanen Yamadawa. Kusan kimanin shekara 2 zuwa 3 kenan suna cikin duhu, ba wuta, ba yadda za a yi. Allah subhanahu wa ta'ala cikin ikonsa ya lamunce mun samu musu transformer 33 kVA, wacce insha Allah kuma 500 megawatts, wacce insha Allah za ta wadatar da su. Kuma idan Allah ya sa akwai buƙatar wasu gurare ma, in dai da dama sai a sanar, in Allah ya da su ba sai a kai musu wannan alkhairi.
Daɗa maka lafiya da nisan kwana.
Saboda haka wannan transformer da za a kawo, in Allah ya yarda da sati 3, ita Ko mun yi ta hadiya ne ga Malama Aminatu Muhammadu Isu, ita ma Allah ya gafarta mata, Allah ya gafarta mata, Allah ya sa tana tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To haka za a yi ta yi, za a yi ta yi har Allah ya karɓi rayuwar mu. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ƙarshe ina ƙara gode wa kowa da ya halarci wannan taro. Allah ya saka wa kowa da alkhairi, kuma Allah ya sa gaba ɗaya mu bi tarayya a cikin wannan abu.
Ki zo daga gefe. To ku ɗan ja. Ku ɗan ja. Kai ma ɗan ja shi. Bismillahirrahmanirrahim.
Abin shai.
Yayi, masha Allah.
Wannan taro da aka yi mai albarka irin wannan, zuciyata a cike take da farin ciki. Allah ya ji kan mahaifinmu. Allah ya ji kan mahaifinmu. Dukkan al'ummar da suka zo suka taya mu wannan abin farin ciki, su ma Allah ya ji kan nasu mahaifa. Wanda kuma ba su mutu ba, Allah ya ja kwana ya albarka. Allah, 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 muna roƙonka ka biya kowa bukatarsa. Yanda ka kawo kowa nan ya taya mu murna da farin ciki, Ubangiji Allah ka mai da kowa gida lafiya. Allah ka mai da kowa gida lafiya. Allah ka mai da kowa gida lafiya. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, muna saba maka, mun san muna saba maka, amma rahamarka ta fi azabar ka yawa, ya Allah. Allah ka sada mu da rahamarka. Allah ka sada mu da rahamarka. Allah ka sada mu da rahamarka. Ya Allah, ka fi kowa sanin abin da ƙasar nan tamu take ciki. Allah, Allah ka kawo mana ɗauki. Allah ka kawo mana ɗauki. Ba za mu babban godiya ta tabbata ga ɗan gorubar Kano da ya samu dama ya zo nan ya taya mu murna. Allah ya saka masa da alheri. Allah ya saka masa da alheri. Allah ya kawo babban da ta taba ni, na ji daɗin ta da yi wa ɗan uwana albishir da cewa saura kiris, saura kiris, saura kiris. Allah ka tabbatar, Allah ka tabbatar, Allah ka tabbatar, Allah ka iya mana.